Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jannat kashi na 11, wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hajiya Ziza First Lady ita ce ta ɗauki nauyin muku wannan labari. Da fatan Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi. Amin summa amin. A can garin Kaltanga kuwa, da sallama na shiga gidansu Jannat. Babu abin da ya sauya daga wajen gidan har ciki sai ɗakin innar Jannat da ya ji kujeru har da firji. Yarinya ce yar kimanin shekara 7 zaune tana kallon ƙaramin tibin da ke ajiye a kan wani teburi, kanta ɗan karkace. Jikinta tsaf yake, babu datti, sai dai ana sanya abu a tibi da na dariya da ba dariya ba za ta kwashe da dariya. Yawo kuma sai ya fara da lala. Hindatu ce ta shigo, ita ma ta yi kyau da ita tsumma ta miƙa yarinyar ta ce, "Sadiya, karɓi ki share bakinki mana, ki daina yasar da shi haka, kin ji?" To na cewar yarinyar, yawun na ci gaba da dalala. Kira ne ya shigo a waya, ta ɗauka sannan ta ce wa yarinyar cikin harshen Kanuri, "Mai sunan ki ne?" Ita ma yarinyar dariya ta yi inda yawun yake ci gaba da malala tana goge shi. Ɗagawa ta yi suka gaisa sannan ta ce, "An yi biki ƙalau?" Hajiya Sadiya ta ce, "Lafiya ƙalau sosai, na ji haushin rashin barinki da baban Janet bai yi ba. Wallahi tallahi, amma ba komai, haka Allah ya tsara. Ina takwarata?" Murmushi Hindatu ta yi sannan ta ce, "Ga ta nan fa tana kallon TV ne." "Ya jikin nata?" cewar Hajiya Sadiya. "Da sauƙi," in ji Hindatu. "Masha Allah," cewar Hajiya Sadiya. "Idan Allah ya yarda sati mai zuwa zan zo da mai magani sosai, maganin shi ke aiki. Daga ranar in Allah ya yarda za ta warke. A Gombe yake, Dr. Abdullahi Shalan sunan shi, yana ba da maganin jinni sosai. Za mu zo, ku shirya, ina zuwa wani satin." Kamar yadda Hajiya Sadiya ta faɗi kuwa, sati na zagayowa suka tafi da mai magani Dr. Abdullahi Shalam. Nan fa aka ɗauko Sadiya zuwa gidan mai gari. Karatu sosai mata sannan ya ba da magunguna a jarkoki da na hayaƙi da sauransu tare da fatan samun sauƙi ga Sadiya. Bayan wasu kwanaki, Hajiya Sadiya zaune da mijinta suna tattauna matsalolin 'ya'yansu kamar yadda suka saba. Haka dai suka yi ta hira har suka zo kan Jannat. Alhaji Abubakar Imam ya ce, "Hajiya, ni kuwa yarinyar nan Jannat ba za a duba ta a FMC ba? Idan ƙaramar matsala ce sai mu ji, idan kuwa babba ce sai a ɗau mataki. Amma rashin magana ba ƙaramar illa ba ce ga rayuwar ɗan adam fa." Numfashi ta sauke sannan ta ce, "Alhaji, ka san ni wallahi ban fiye son shiga hurumin Ubangiji ba, na fi son mu bar Jannat haka. Idan Allah ya kaddara za ta yi magana to za ta yi wata rana, amma idan muka matsa sai na ga kamar ya shiga raina halittar Allah ne. Duk da ina matuƙar tausayin Jannat, bayan mahaifiyarta a yanzu ba na jin akwai wanda ya kai ni tausayinta. Ga rashin magana ga fyaɗe, shi ma kanshi wani abu ne ga mace. Har ga mace har mace ina ta kai, amma kuma abubuwa biyu sun mata cikas a rayuwa. Jannat fa ilimin ta har tsorata ne yake. Nan da nan ana yin abu ta kwashe, amma babu bakin magana. Ba komai nake tunawa ba sai ran da wani ya zo ya ce yana son ta da aure, Alhaji. Duk lokacin da muka buɗe baki muka ce ga abin da ya same ta, wallahi asirinta ya tonu da mu baki ɗaya, kuma ba yadda za a aura mutum Jannat haka domin ta samu naƙasu a rayuwa. Na fi son mu rufe wannan sirrin dama daga Sajiya Saliha Turai da family su ne kawai suka sani, sai kuma mu da take gabanmu. Alhaji, ina.
Alhaji, ina neman wata alfarma a wajenka don girman Allah wanda ya halicce mu. Ina son ko bayan raina ne Jannat ta tashi aure Hudai za ka ba ita, tunda na fara haɗuwa da wannan alin abin da ke ta min yawo a kai kenan yarinyar nan Jannat. Babu wanda ya dace ta zauna da shi kamar jini na Hudai. Ina da yaƙinin zai zauna da ita bilaki da gaskiya, shi yasa nake so su saba da shi sosai don sabo sun saba, amma ban taɓa hango wani abu mai kama da su cikin idanun Hudai ga Jannat ba. Na fi ganin shi a idanun Anwar ɗan gidan Hajiya Saliha. To Alhaji, ni dai bana son Jannat ta auri wani face Hudai, domin kuwa shi jini na ne, kuma a yadda nake ji yanzu bana tunanin Hudai zai iya wulaƙanta Jannat. Kai Hajiya Mrs. Abdul tana tantama, yaran yanzu ne fa. Shi dai Alhaji Abubakar shiru ya yana mamakin irin wannan soyayya da ke tsakanin Sadiya da Jannat. Ikon Allah kenan. Ya yi farin ciki da jin abin da matarsa ke son haɗawa, kuma baya jin Hudai zai yi nadamar auren Jannat a rayuwa, tun daga shi shi ma bai yi nadamar auren Sadiya ba. Ya san yaran yanzu da na da ba iri ɗaya ba ne ko kaɗan, amma bai kawo a ran shi Hudai zai iya musu gardama ba akan auren Jannat. To amma me yasa kika fi son Hudai ya auri Jannat bayan kuma ga Anwar ya nuna alama, cewar Alhaji Abubakar. Murmushi Hajiya Sadiya ta yi sannan ta ce, Alhaji, Hajiya Saliha tana da matuƙar kirki, haka mijinta, ko ba su ne matsala ta ba danginsu wallahi. Alhaji, duk sanda Anwar ke wa Jannat akwai randa idan saɓani ya shiga zai iya mata gori. Dole danginsa su ji kuma su ma su samu abin faɗa a kan Jannat. Ran Jannat kuma hakan ba zai yi daɗi ba, amma ni kuma idan Hudai ya aure ta na san zaman su zai yi kyau, ko da zai mata gorin ba lallai ba ne idan mun ji mu ji daɗi, sai dai ma na ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Amma idan Anwar ne wallahi Alhaji ka ji na rantse sai abin da ba na so ya faru, kuma ni ba zan iya ganin Jannat na zub da hawaye ba. Wanda ta zubba a baya ma ya isa. Zan ɗau mataki, na san hakan ba zai yi wa aminiyata Hajiya Saliha daɗi ba. Dole zumuncin ya taɓa, kaga kuma an samu matsala. Don haka gwara a yi tuwo na maina. Kuma wallahi tallahi Alhaji, ko bayan raina ka ji na rantse Jannat ba ta da wani miji sai Hudai, ko yana so ko baya so, tunda mahaifinsa ma haka ya zauna da matar kuma gashi muna nan tare. Kawai sai Hajiya Sadiya ta fara kuka domin wani ƙaton tabo ne ya fama ƙirjinta don tuno shekarun baya da suka gabata. Lallashin Alhaji Abubakar ya fara. Ni dai fita ne na ba su waje ina ta tunanin wannan cakwalkwalin cakwakiya. Anya kuwa Hudai zai bi umarnin nan ko zai yi wuya fa? Sai dai ku biyo ni don jin me zai faru. To a ɓangaren Little Sadiya kuwa alhamdulillah, domin yawon nan ya daina zuba kuma tana maganar ta yadda ya kamata. A taƙaice dai ta dawo mai lafiya cikakkiya, don haka kuma irnarta ta sa ta a makaranta, sai dai kuma tunanin abin da ya faru da Jannat yana ci gaba da damunta saboda kar ya faru a kan Sadiya, duk da kuwa an yi gine-gine makarantar ta matso cikin gari, amma tana cikin taraddadi. Hudai bai san wani waina da iyayensa ke toyawa ba a kansa, asali ma shi kwata-kwata bai da niyyar yin aure yanzu, sannan ko zai yi aure zai auri 'yar kimanin shekara 25 aƙalla wadda ya bata shekara 5, haka kuma 'yar boko, amma baya son farar mace, black beauty yake so. Akan Jannat kuwa baya jin komai domin ya ɗauke ta matsayin ƙanwarsa ne, kamar Aljannatu yake ɗaukar ta. Shi dai bai taɓa kawowa wai zai iya auren Jannat ba, yarinyar da bata magana har yau yana kallon Arwan ne kawai, ta yaya zai so Jannat, ko me abin so a jikin 'yar shekara 17 oho. Kuma ma Jannat bebiya wacce aka wa fyaɗe, kai ina, idan Anwar zai yi shawararsa to wallahi ya nemi wata banda Jannat, haba.
Wani fa ya riga da ya santa tun tana shekara 7, in dai za a ba wa Anwar shawara ya ɗauka, to ba zai auri Jannat ba a wajen shi. Kamar kullum ya shirya cikin kayansa na tafiya aiki, da sassafe ya fito. Su Jannat ma sun fito tafiya makaranta. Gaban motarsa ya je, har ya buɗe ya ji Aljannatu na cewa, "Good morning." Juyowa ya da murmushi ya ce, "Morning sister, ya kike?" Murmushi ta yi ta ce, "Alhamdulillah." Sannan ita ma Jannat cikin murmushi ta ɗaga masa hannu alamar gaisuwa. Da murmushi ya amsa, sannan ya ce za ta tafi school. Ita ma murmushi ta yi ta ɗaga masa kai. Ok ya ce, sannan ya ce, "Mu je na yi dropping naku kawai." Dariya Aljannatu ta yi ta buɗe gaba ta shiga, Jannat kuma ta shiga baya. Tunda ta shiga ta ciro wani ƙaramin textbook a cikin jakarta ta sunkuyar da kai tana dubawa, kasancewar suna SS2 ne za su tafi SS3, shi yasa ba ta wasa. Ta cikin madubi yake hango fuskarta tunda suka fara tafiya bata ce komai ba. Saɓanin Aljannatu da ke ta zabga masa surutu. Yana kallonta tana ɗan limshe ido a hankali, alamar idan ta duba karatun tana haddace shi ne. Sosai fuskar Jannat ke masa kyau sabida baƙa ce, kuma irin baƙin nan da yake so mai haske. Yana son Allah ya bashi mata mai irin fuskarta, amma mai shekaru, sannan wacce ta sha boko ta ƙoshi, wacce idan za su suna magana da Turanci ba za ta saka masa Hausa ba, sannan kuma mai zazzaƙar murya ba irin Jannat ba bibiya, sannan budurwa wacce zai iya sauke ma damuwarsa ya ji sanyi. Haka yake ta tunani kamar wani taɓaɓɓe. Wata zuciyar ta ce, "To wai kai ina ruwanka da ita ne?" Ɗan taɓa baki ya yi alamar babu, sai kuma wata zuciyar ta ce, "Sabida Anwar yana son ta ka hana shi, domin shi zai ja maka raini a wajenta." Haka dai ta tunane-tunane tun Aljannatu tana surutu ita kaɗai har ta daina. Haka suka iso Matrix, makarantar ƙarƙashin ƙasa. Nan ya shiga da su, sannan ya ce a yi karatu lafiya. Aljannatu ta ce, "Mun gode." Yaya ita kuwa Jannat alamar godiya ta yi masa, ta haɗiye hannuwanta guda biyu, sannan ya ja motar ya fita daga makarantar. Asibiti ya wuce kai tsaye bayan ya gama wasu ayyuka, sannan ya dawo ofis ɗin shi. Sai ga Anwar. Gaisawa suka yi sannan suka fara taɗin duniya. Anwar ne ya ce, "Ina mutuniyar ne?" Taɓa baki Hudayya ya ce, "Ɗazu na sauke su a school." Murmushi Anwar ya yi sannan ya ce, "Mai Jannat." Wani wawan kallo Hudai ya yi wa Anwar sannan ya ce, "Ƙaton banza kawai, babba kuma ka rasa wadda za ka so, ƙato da kai. Sai Jannat bebiya kuma wacce aka yi wa." Saurin dakatar da shi Anwar ya yi cikin tsawa ya ce, "Malam, ya isa haka, idan za ka faɗi ka faɗi alkhairi a kanta, ya kamata in ba za ka faɗa ba ka dinga shiru da bakinka, ba na so wallahi. Idan maza dubu na gani a kan Jannat sun yi mata fyaɗe, ina son ta haka tunda ba ita ta kira su ba, kuma bawa baya wuce ƙaddararsa." Ya ƙarasa maganar yana huci. Ganin ran Anwar ya ɓaci ne ya sa Hudai ya tsuke bakinsa gudun kar su yi faɗa da Anwar, domin ya san Anwar akwai zuciya sai dai ba shi da riƙo. Wato hirar Hudai ya ɗauko wata hirar Hudai ya ɗauko suka ci gaba da yi. Bude ƙofar aka yi aka shigo babu sallama ba komai, matashiyar budurwa da akalla za ta yi shekaru 26, fara ce ta sannan siririya ce, sai dai Allah ya zuba mata wani irin sihirtaccen kyau da kyawun nurses a jikinta. Da kayan nurses a jikinta ga kuma baƙin takalmi, komai nata a tsaftace yake, sai dai da karanta kaga wacce ta ci duniya da tsinke ko take ci, domin kuwa cingam ne a bakinta take tauna shi yana ƙara ƙaƙas-ƙaƙas. Sai da ta zo gaban teburin Hudai sannan ta ɗaga wa Anwar hannu alamar hi, shi ma hannun ya ɗaga mata. Mai da kallo ta yi ga Hudai da ya haɗa fuska kamar wanda aka aiko masa da mutuwar Hajiya Sadiya. Mai Hudai Nuwaira ta ce, wani kallon baki isa ba ya mata sannan ya ce, "Nuwaira." Murmushi ta ce, "Ko zan iya ganin ka please?"
Abu ne na sirri nake buƙata. Still wani kallo ya mata sannan ya ce za ki iya faɗin komai a gaban Anwar. Kai a duk lokacin da kike son gani na baki ganni ba, ki gaya Anwar matsala zan sani kamar ni kika gayawa. Wani farda ido ta yi sannan ta ce, wannan yana da mahimmanci, so zan je na dawo bayan ya tafi. Nan ta juya tana kaɗa abubuwan zama sannan ta bar ofis ɗin. Wata iriyar dariya Anwar ya bushe da ita sannan ya ce, ita wannan kenan ta yi tunda kake ƙarewa Jannat tanadi, daman a nan ka tsaya, lallai kana ruwa, ina Nuwaira? Nan ya sake kwashewa da dariya ya ce, maza ka shigo hannu. Wani littafi Hudai ya kwaɗawa Anwar sannan ya ce, Allah ya sawwaƙa, me zan yi da farar mace? Ni ba na so. Ni fari matata fara, mace fara kuma me haka? Da fuska kamar an sulala karas, ni dai Hudai ban yafi ba wallahi. Mu ne masu fuska kamar an sulala karas ɗin? Hudai kuwa tunani ya shiga yi. To me yarinyar nan Nuwaira take nufi da ni? Sai ka ce mai ya shi wallahi ba ta daga cikin matan da ke muradin aure, amma ta maƙale masa komai Hudai. A taƙaice wace ce Nuwaira? Sai ku biyo mu a gaba domin jin tarihinta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.